Jami'an tsaro 31 waɗanda suka hada da ƙananan hafsoshi da kuma sojoji na rundunar National Gendarmerie da kuma Armed Forces of Cameroon sun samu ƙarin girma tare da karɓar sabbin tambarin mukami a birnin Bamenda. An gudanar da wannan biki ne a hedkwatar yankin soja na haɗin gwiwa na biyar, inda manyan jami'an soja da sauran baƙi suka halarta domin shaida wannan gagarumin lamari. Bikin ya kasance cikin wata alama ta karramawa da kuma yabon jajircewar waɗannan jami'an wajen kare martabar ƙasa da tsaron al'umma. Jagoran bikin, Brigadier General Robert Sajo Wasuni, ya jaddada muhimmancin sadaukarwa, ladabi da kuma biyayya ga aikin soja. Ya kuma buƙaci waɗanda aka yi wa ƙarin girma da su ƙara himma wajen gudanar da ayyukansu da gaskiya da riƙon amana, musamman a wannan lokaci da ake buƙatar tsaro mai inganci a ƙasa. Wannan ƙarin girma ya biyo bayan hukuncin da aka yanke a ranar 19 ga watan Maris na shekarar ta 2026 daga Joseph Beti Assomo, wanda ke da alhakin harkokin tsaro a ƙarƙashin fadar shugaban ƙasa. Matakin na nuna yadda gwamnati ke ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafa rundunonin tsaro tare da ingantawa da kuma jin daɗin su. Wasu daga cikin jami'an da aka karrama sun bayyana farin cikin su, inda suka ce wannan ƙarin girma zai ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da bautawa ƙasa da kuma al'umma. Sun kuma yi alkawarin ci gaba da bada gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankuna da suke aiki. Masana na ganin irin wannan karramawa na taka muhimmiyar rawa wajen ƙara kuzari da kuma ƙwarin gwiwa ga jami'an tsaro, musamman ma a yankuna masu fuskantar ƙalubalen tsaro a ƙasar ta Kamaru.
Hukumomi a karamar hukumar Bamenda ta uku Municipality na ɗaukar matakan gaggawa domin shawo kan matsalar ƙarancin ruwa da ke ƙara tsananta a yankin. Wannan matsala dai na da alaƙa da tsawon lokacin rani da kuma ƙaruwar yawan jama'a, lamarin da ya janyo ƙaruwar buƙatar ruwa fiye da yadda ake iya samarwa. Rahotanni na nuna cewa yawancin unguwanni da ke fama da matsanancin ƙarancin ruwa, inda mazauna yankin ke shan wahalan gaske wajen samun ruwa mai tsafta don amfanin yau da kullum. Wasu ma suna tilasta dogaro da hanyoyin gargajiya kamar rijiyoyi da koguna, duk da haɗarin da hakan ka iya haifarwa ga lafiya. A ƙoƙarin magance wannan matsala, majalisar ƙaramar hukumar ta sanar da shirin faɗaɗa hanyoyi samar da ruwa tare da hanyar inganta tsaftan bututun ruwa da kuma samar da sabbin wurare na rarraba ruwa. Haka kuma ana shirin baiwa marasa ƙarfi da masu ƙaramin ƙarfi tallafi domin rage musu raɗaɗin wannan hali. Bugu da ƙari, hukumomin sun fara wayar da kan jama'a kan yadda za su adana ruwa da kuma amfani da shi yadda ya kamata domin rage almubazaranci a wannan lokaci mai wahala. Wannan ƙoƙari na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin karɓar bakuncin Pope Leo Zip a watan Afrilu, wanda ziyarar aka bayyana cewa ana sa ran za ta jawo hankalin jama'a da baƙi daga wurare daban-daban. Saboda haka ana ganin samar da wadataccen ruwa yana daga cikin muhimman shirye-shiryen da ake yi domin tabbatar da tsafta da jin daɗin al'umma. Duk da waɗannan matakai, masana na ganin cewa idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba, irin wannan matsala na iya ci gaba da faruwa a nan gaba, musamman la'akari da sauyin yanayi da ke ƙara tsananta fari a yankunan da dama.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada cewa gwamnatinsa na nan daram kan ƙudurinta na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar nan. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro a wasu sassan ƙasar, inda ya tabbatar da cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakan da suka dace domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro. Ya ce tsaro shi ne ginshiƙin ci gaban kowace ƙasa, don haka gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa hukumomin tsaro cikakken goyon baya, tare da samar musu da kayan aiki da horo domin su iya gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Bola Ahmed Tinubu ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa da su ba da haɗin kai da jami'an tsaro ta hanyar bayar da sahihan bayanai, yana mai cewa haɗin kan jama'a da gwamnati na da matuƙar muhimmanci.
wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. A cewarsa, gwamnatina na ɗaukar matakai da dama da suka haɗa da inganta tsaro a yankunan karkara da birane, tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro daban-daban domin magance matsalolin da ake fuskanta. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan furuci na shugaban ƙasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake buƙatar ƙarin ƙoƙari da tsare-tsare na musamman domin shawo kan matsalolin tsaro da ke addabar wasu yankuna na ƙasar. A ƙarshe, shugaban ya tabbatar wa al'ummar Najeriya cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da aiki tuƙuru domin ganin an samar da zaman lafiya da tsaro wanda zai baiwa 'yan ƙasa damar gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Kiraye-kirayen tsige shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, Farfesa Joash Amupitan, na ci gaba da ƙaruwa daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Wannan na zuwa ne bayan da jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin David Mark ta fito fili ta buƙaci a sauke shugaban hukumar, tana mai zargin cewa yana nuna son kai da kuma goyon bayan wasu ɓangarori a harkokin zaɓe. Jam'iyyar ta bayyana cewa ta rasa amincewa da shugabancin hukumar INEC, inda ta ce irin yadda ake tafiyar da al'amura a halin yanzu na iya kawo cikas ga sahihancin zaɓe da kuma dimokuraɗiyyar ƙasa baki ɗaya. ADC ta kuma buƙaci dukkan kwamishinonin hukumar da ke aiki tare da shugabansu a yanzu da su yi murabus domin ba wa ƙasar damar sake gina sahihiyar hukumar zaɓe mai gaskiya da adalci. Sai dai har zuwa yanzu babu wata sanarwa kai tsaye daga shugaban hukumar INEC ko kuma daga hukumar kanta dangane da waɗannan zarge-zarge da kuma kiraye-kirayen da ake yi na tsige shi daga muƙaminsa. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan rikici na iya yin tasiri sosai ga shirye-shiryen zaɓukan da ke tafe, musamman idan ba a magance matsalar cikin lumana da gaskiya ba. A gefe guda kuma, wasu na ganin cewa irin waɗannan zarge-zarge na daga cikin siyasar ƙasa, inda jam'iyyun adawa ke ƙoƙarin nuna rashin gamsuwa da yadda ake tafiyar da mulki. Yayin da ake ci gaba da jiran mataki daga hukumar da abin ya shafa, al'ummar Najeriya na ci gaba da sa ido domin ganin yadda wannan lamari zai kaya, tare da fatan samun ingantacciyar mafitar da za ta tabbatar da gaskiya da adalci a harkokin zaɓe.
Gwamman 'yan cirani ne suka ɓace bayan jirgin da ke ɗauke da su ya kife a tsakar tekun Mediterranean a ranar Lahadi. Kodayake an yi nasarar ceto wasu 32 baya ga tsamo gawarwaki guda biyu. Ƙungiyoyin da ke aikin ceton 'yan ciranin na Mediterranean Saving Humans da kuma Sea-Watch su ne suka sanar da afkuwar wannan haɗari a wani bayani da suka wallafa a shafukansu da safiyar Lahadin, inda suka ce jirgin na ɗauke da 'yan cirani da yawansu ka iya kaiwa 105. Sanarwar ƙungiyoyin biyu ta nuna cewa ana neman mutanen da yawansu ya haura 70 ne a yanzu haka, yayin da waɗanda suka tsira da ransu cikin gaggawar jiragen agaji suka isar da su ga tsibirin Lampedusa na Italiya. Wani faifan bidiyo da ƙungiyar suka wallafa a shafinsu na X sun nuna yadda wasu 'yan cirani biyu a galabaice suka maƙalƙale ɓantaren jirgin wanda ke ninƙaya da su a tsakar tekun gabanin nasarar isa gare su, da ya bayar da damar ɗaukar su a jiragen aikin ceton. Wannan dai shi ne haɗari na baya-bayan nan da aka gani a tekun na Mediterranean, wanda a kowace rana yake laƙume rayukan ɗimbin 'yan cirani da ke kan hanyar zuwa Turai don samun rayuwa mai inganci. A shekarar da muke ciki ta 2026 kaɗai, 'yan cirani 683 ne suka mutu a ƙoƙarin tsallakawa tekun na Mediterranean, galibinsu daga arewacin Afirka zuwa Turai. Wasu alƙaluma da gwamnatin Italiya ta bayar sun nuna cewa 'Yan cirani 6,175 suka shiga ƙasar ta hanyar ratsa tekun na Mediterranean cikin yanayin balaguro mai cike da haɗari. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai kyakkyawar fata ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Iran a yau Litinin ɗin nan, sai dai ya sake sabunta barazanar shafe ƙasar da ruwan wutar muddin mahukunta a Tehran suka ci gaba da jan ƙafa. Shugaban Donald Trump ya bayyana hakan ne ga kafar talabijin ta Fox News a wata tattaunawa jiya Lahadi, inda yake cewa akwai haske sosai na cimma yarjejeniyar ta Iran a wannan Litinin. Sai dai kuma daga bisani ya shaidawa tashar talabijin ta Isra'ila 24 News cewa tattaunawar da ake yi da mahukuntan Tehran na iya kaiwa zuwa ranar Talata kafin cimma matsaya. A yayin zantawa na jiya Lahadi da Fox News ɗin, Shugaban Trump ya yi barazanar saukarwa Iran abin da ya kira ruwan bama-bamai, musamman kan cibiyoyin lantarki da na samar da ruwan sha da gadoji da sauran ababen more rayuwa, tare da kwashe man fetur muddin ba a cimma yarjejeniyar ba. To sai dai kuma da yammacin jiya Lahadin, shugaban na Amurka Donald Trump ya sake tsagaita wa'adin na sa'o'i 22 da ya baiwa Iran don cimma yarjejeniyar sake buɗe mashigin tekun Hormuz zuwa ranar Laraba. Iran ta yi watsi da wa'adin na Shugaba Donald Trump ta bakin shugaban rundunar ƙoli ta sojin Janar Ali Abdullah, wanda ya bayyana barazanar a matsayin wauta.
Kasuwar kihi da ke a birnin na Difa kasuwa ce da ake safarar kihi zuwa wasu sassan jihohin ƙasar Nijar da ma wasu ƙasashe maƙwabta. Batun da ya zama wata hanya ta shigar kuɗi a cikin jihar ta Difa, inda muka gana da mataimakin shugaban kasuwar, inda ya bayyana mana yadda suke fitar da kifi zuwa wasu jihohin ƙasar ta Nijar. Bilal Bukar shine mataimakin shugaban kasuwar.
Yanzu dai daga Bosso je ine duka dai duk wayan gari ana kawo kifi, ana ambale, ana aikawa. Yanzu ma yanzu nan ma kwandina guda ya tashi ko minti 20 bai kai ba. Dai yana sai da shi akwai sauƙi, ba matsala. Daga nan zuwa Zinder, Maradi, Dosso, Agadas, Tilaberi har Niamey, iska ne haka ba da zai bayan da baya tafiya. Faɗin Nijar na kabba inda kifin na baya tafiya. Kuma har ma Nijeriya ma suna ambale, ana aikawa. Shi kasuwa kifi wannan lalle wanda bai da jari ba zai yiwu ba. Mu muna so gwamnati ta goya mana baya, ta ba wanda za su je su kawo su saida, ko kuma wanda za su saya su aika gaba, su tallafa musu su samu ƙarfin da za su saya kaya su kai su aika, kowa kowa ya samu ya amfani. Haka muke so ga gwamnati ya taimake mu, kuma mu dukanmu na kasa ne kenan. In ya taimaka, ya taimaka gwamnati, ya taimaka yaran shi, abu ne na kasa.
A wannan lokaci dai kifin ya ɗan yi wuya sosai, kamar yadda Abubakar da yake sayar da kifi a cikin wannan kasuwa ya bayyana.
Kifi ɗin ba ma samu a nan, sai mun tafi ƙauye tukuna, kamar irin Kaula ko Tumur wannan, mu je mu kawo zuwa Gegime ko Bosso inda ake kama kifin tukunna. In an kawo kifin, aka kawo garin tukunna, ɗora a mota tukuna, mu a kawo muna a garin nan tukuna, mu dinga ɗaɗɗora a cikin kifi, a cikin kwali wannan karton wannan. To gaskiya kifin ɗin gaskiya mun jima muna yi, ko ba ka ba ne, amma yanzu harkan kifi ɗin yayi kaɗan. Abin da ake kama daɗin kifin ana samun sauƙi, amma yanzu kifin yayi tsada. In ka kawo abin da kake ɗan samu ma kaɗan ɗin, gaskiya yanzu ɗin sai a hankali.
Iyaye mata ma dai ba a bar su a baya ba wajen saye da sayarwa a cikin wannan kasuwa ta kifi da ke Difa.
Zahra Muhammad Sani, daga shan daji bakin kogi muke zuwa. Muna zuwa wajen yan kifi, suna ɗan kamu kaɗan kaɗan, muna tara mu saya. Kaɗan muka zo kuma mu kawo su ma mu saida musu, mu samu abin mu kaɗan kaɗan da za mu ci mu sha.
Mu da yaran mu. A na saida, alhamdulillah. Na sai kifi na 13,000, na saida na 14,500. To alhamdulillah, na samu 1,500 ko.
Ko baya ga mata, matasa ma na cin gajiyar wannan kasuwa ta Difa, kamar yadda wani matashi da ke zauwa ya saya kuma ya tafi ya sayar ya bayyana.
Muna sayan kifi ne muna sayarwa haka, muna soyawa muna sayarwa da dukkan abin da ya samu mun siya, mun dan samu dan wani abu, alhamdulillah. Wannan abin da ta ce za ta sayar da shi, mu mun siya shi 3,000, amma ta ce ita ba ta sayar haka ba, muna tana buƙatar ƙari.
Ana dai kawo kifi ne daga wasu sassa na cikin jihar ta Difa, musamman ma garuruwan da ke makwabtaka da tafkin Komadugu, wanda daga nan ne ake kawo kifin ya zuwa wannan babbar kasuwa ta jihar Diffa. Sa'annan daga bisani a yi lodinsa zuwa wasu sassa daban-daban na cikin jihohin Nijar da ma Najeriya da ke makwabtaka da jihar ta Difa, musamman ma Maiduguri.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar a ranar Lahadi cewa ya tsawaita wa'adin da ya baiwa ƙasar Iran da sa'o'i 24 domin ta amince da buɗe mashigar ruwan Hormuz ko kuma ta fuskanci sabbin hare-hare kan muhimman cibiyoyin makamashinta. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya bayyana cewa sabon wa'adin dai, wanda ya yi daidai da ƙarfe 12 na daren GMT na ranar Laraba, yana nufin Iran ta samu ƙarin lokaci na yini guda domin ta amince da sharuɗan da aka gindaya mata ko kuma ta fuskanci yiwuwar kai hare-hare kan tashoshin wutar lantarki da sauran muhimman wurare. Rahotanni sun nuna cewa tun bayan fara hare-haren bama-bamai da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a ranar 28 ga watan Fabrairu, Iran ta rufe mashigar ruwan Hormuz, wata muhimmiyar hanya da ake bi wajen jigilar ɗanyen mai da iskar gas a duniya. A wani ɓangare kuma, Trump ya nuna yiwuwar dakatar da hare-hare cikin makonni 2 zuwa 3 inda aka samu ci gaba mai kyau a tattaunawa. Sai dai Iran ta mayar da martani da cewa ba ta jin tsoron barazanar Amurka, tana mai gargaɗin cewa duk wani hari kan cibiyoyin lantarkinta zai iya haddasa mummunan tasiri ga ɗaukacin yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Faransa ta tabbatar da cewa China ta aiwatar da hukuncin kisa kan wani ɗan ƙasarta da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Mutumin mai suna Chantao Funmi, mai shekaru 62, an yanke masa hukunci ne a birnin Guangzhou bayan shafe sama da shekaru 15 a tsare. Rahotanni sun ce Faransa ta yi ƙoƙarin neman a sassauta hukuncin, amma hakan bai yi nasara ba. A martaninta, Faransa ta nuna matuƙar Allah wadde da matakin, tana mai jaddada adawarta da hukuncin kisa a ko'ina cikin duniya. Sai dai ofishin jakadancin China da ke Paris ya ce ana gudanar da shari'o'i bisa doka ba tare da nuna bambanci ba, kuma an yi hukuncin ne bisa tsarin shari'ar ƙasar. Isra'ila ta bayyana cewa za ta ci gaba da kai hare-hare kan manyan shugabannin Iran idan Tehran ba ta dakatar da kai hare-haren makamai masu linzami ba. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce za su farwa muhimman kadarorin Iran tare da ɗaukar matakai masu tauri idan aka ci gaba da kaiwa fararen hula hari. Ya jaddada cewa irin wannan matakin zai iya raunana ƙarfin gwamnati da tattalin arzikin ƙasar Iran. A kwanakin baya-bayan nan kuma Isra'ila tare da Amurka sun kai hare-hare kan wasu cibiyoyin masana'antu da makamashi na Iran bisa zargin ana amfani da kuɗaɗen da ake samu wajen ƙera makamai.